بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka kamar yadda muka saba. Littafin Kaifa Tahfazul Qur'an, Ahkamu Tilawatil Qur'an, Ulumul Qur'an, Mawaqifun li Ahlil Qur'an, wallafar babban malami Dr. Mustapha Murad. Wato jimillar littafin yana magana akan wato yadda mutum zai haddace Alƙur'ani mai girma da kuma hukunce-hukuncen tilawar Alƙur'ani mai girma da kuma ilmoma da suka shafi Alƙur'ani mai girma, sai kuma matsayi da daraja na ma'abota wannan littafi mai tsarki. Wanda ba a manta ba, muna gaɓar da take magana akan ammal adabul qalbiyatu ad-dakhiliyatu athna qira'atul Qur'an, wato ladubba na zuciya, ladubba wato na cikin zuciya, athna qira'atul Qur'an, wato a yayin yanda mutum wato yake karanta Alƙur'ani mai girma, ko kuma a lokacin da mutum yake karanta Alƙur'ani mai girma. Akwai abubuwa guda bakwai a cikin wannan babi, wanda mun faɗi abu na farko, wanda insha Allahu yanzu za mu faɗi abu na biyu. Wanda yake buƙatar ya ji na farkon sai ya koma darasi na 30. Malam ya ce, wa yanbaghi litali al-Qur'an an yanzura kayfa latafa Allahu bi khalqihi fi isali al-Qur'an ila afhamihim. Wato yana da kyau, ya dace ga wanda ke karanta Alƙur'ani mai girma, wato ya duba ya gani wato yadda Allah ya datar da shi, an yanzura kaifa latafa Allahu bi khalqihi fi isal al-Qur'an ila afhamihi. Wato ya kamata koyaushe ya dinga zama yana nazari, yana lura yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa ni'ima, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa baiwa, wato yake sadar da Alƙur'ani ga fahimtarsa. Wato da ya karanta kuma zai fahimta, da ya karanta kuma zai fahimta. To yana da kyau wato ya duba wannan baiwa da ni'ima da Allah ya yi masa. Wato ya duba wannan baiwa da ni'ima da Allah ya yi masa. Wato da ya karanta Alƙur'ani tamkar yarensa, wato yana jin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki wato yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Sai abu na uku a cikin wannan babi da yake magana akan ammal adabul qalbiyatu ad-dakhiliyatu athna qira'atul Qur'an, wato ladubba waɗanda suke na zuciya wanda ya dace a ga ma'aboci Alƙur'ani da su. Wa an ya'lama anna ma yaqra'uhu laysa min kalamil bashar, wato ya sani wannan abu da yake karantawa laisa min kalamil bashar, wato ba magana ba ne na mutane, magana ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Wato yayin da mutum yake karatun, Ya dace ya dinga tunawa wannan fa karatu da yake ba karatu ba ne na jarida, wato magana ce, maganar Allah yake karantawa, ba magana ba ce ta sauran mutane. Sai abu na huɗu, wa yanbaghi lahu an yastawdiha min kulli ayatin ma yaliqu biha. Wato ya kamata duk, ya dace duk ayar da yake karantawa ya dinga hararo abin nan da yake da alaƙa da wannan ayar. Wato duk ayar da mutum yake karantawa ya kamata ya dinga hararo wato abin da wannan ayar wato take tattare da shi. Wa yatafahhamu zalika, sannan kuma ya yi ƙoƙarin, wato ya ringa ƙoƙarin ya ga ya fahimci me yake karantawa. An gane ko? Ya riƙa ƙoƙarin ya ga ya fahimci me yake karantawa. Fa iza tala qawlahu ta'ala, a duk lokacin da ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, khalaqa samawati wal arda wa ghayriha min as-suwar. Wato duk lokacin da ya karanta Allah ya halicci sammai, Allah ya halicci ƙasai, wato sai ya tsaya gani, wato wa yanbaghi lahu an yastawdiha min kulli ay, wato ya tsaya ya duba me yake da alaƙa da wannan ayar da ya karanta. Wannan misali ne malam ya ba mu, sai ce wa ghairiha min as-suwar, da kuma sauranta a cikin surorin Alƙur'ani mai girma. Fa ya'lamu azmatahu wa yatalammahu qudratahu fi kulli ma yarahu. Wato fa ya'lamu azmata, wato ya san girman Allah Maɗaukakin Sarki, wa yatalammahu qudratahu fi kulli ma yarahu, sannan kuma ya zamana cewa yana kallon ƙudura ko kuma duk abin da ya kalla yana, wato yana ganin ɗarsuwar ƙudurar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin a duk abin da yake kallo. Idan ya kalli ƙasa, wato idan ya kalli sama, ya ga gata nan ta tsaya da kanta, babu wani abu wanda ya tare ta. An gane ko? Wato ita da kanta ta tsaya da kanta, babu wani abu da ya zo ya tare ta a cewa saboda kar ta faɗo. Ya dinga tuno irin waɗannan abubuwan. Wa iza tala qawlahu ta'ala, sannan kuma idan ya karanta wato faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, afara'aytum ma tumnun. Wato idan ya karanta afara'aytum ma tumnun na cikin Suratul Waqi'a aya na 58, wato sai ya riƙa tuna falyatafakkar fi nutfatin mutashabihatul ajza kaifa tanqasimu ila azmin wa lahmin. Wato idan ya karanta afara'aytum ma tumnun, sai tunani fi nutfatin mutashabihatul ajza, wato yanda mani yake, wato yanda yake da wato a rarrabe, sannan yanda yake ruwa ne, wato sai ya tunanin haka. Kaifa tanqasimu ila azmin wa lahmin, to shi wannan ruwan maniyin ta yaya aka yi ya zama wato ƙashi da kuma nama. Wa irqun wa asbun, wato yanda ya zama jijiya, wa yanda ya zama jijiya, wa ashkalun mukhtalifa, da kuma wasu wato abubuwa mabambanta, min ra'sin wa yadin wa rijlin. Wato almuhimmi abin da ake so, wato idan ya karanta irin waɗannan ayoyin aka ce afara'aytum ma tumnun, wato sai ya tunani a cikin wannan ayar, wato ya ga yadda ruwan maniyyi yake, sannan kuma a ce Allah zai juya wannan ruwan maniyyin ya zo zamana cewa ya zama gudajen jini, daga gudajen jini ya zo ya zama tsoka, daga tsoka wato ya zo sannan ya koma ƙashi, ƙashi ta lulluɓe wannan tsokar, Daga haka, daga haka har a zo a samu mutum da hannu, da ƙafa, da ido, da waye-waye da sauransu. To ana so mutum ya dinga irin hararo waɗannan ma'anoni wanda suke ɓoyayyu na Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ba komai ba ne idan mutum wato ya sanya kansa, idan mutum ya mai da hankali ya tsaya ya koya, insha Allahu zai ga bambanci. Sannan kuma wa iza tala ahwalul mukaththibina falyastash'iril khawfa min as-satwati in ghafala an imtisalil amr. Sannan kuma idan ya zo ya karanta wato halayyan munafikai, ya zo ya karanta halayyan maƙaryata, ya zo ya karanta halayyan wato kafirai, falyastash'iril khawfa min as-satwati, wato sai ya ji tsoro saboda kada shi ma zamiya ta ɗauke sa, saboda duniya babu tabbas, is a temporary. Za ga mutum daga wani abu zuwa wani abu kaza, wato za ga mutum yanzu gashi ne shine shine, in aka ɗanyi wani lokaci kuma sai ga ya zo Allah ya jarabce sa da wasu abubuwa. In ghafala an imtisalil amr, wato lokacin da aka samu ya gafala, wato lokacin da aka samu wa maza, lokacin da aka samu ya gafala wajen wato kwatanta abin da yake karantawa. An gane ko? Misali, a ga misali ga shi da ilimi amma kuma aikinsa daban, sannan kuma maza, sannan kuma shi ilimin ma, wato ya zamana cewa ana gani yana karanta abu daban, sannan kuma in aka zo cikin ayyukansa a ga wani abu daban, Allah ya kiyaye. To idan mutum ya karanta halin maƙaryata ko halin kafirai ko halin munafukai, ba wai kawai zai karanta ba ne haka ya wuce. To shi wannan abin ya zama darasi a wajensa, wato ya zamana cewa yana ɗaukan wasu darussa a cikin waɗannan abubuwan. Ya aka yi har suka faɗa cikin wannan halin? Ba wai kawai ya aka yi har suka faɗa cikin wannan halin. Idan ya karanta sai ya tsaya ya roƙi Allah, Allah ya kuɓutar da shi, sannan kuma ya kiyaye su irin hanyoyin da suka bi har ya zamana cewa sun faɗa cikin wannan halin, Allah ya kiyaye. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan wajen, amma gabanin mu tsaya a kulasan abin da muka karanta, ko zan ce zan dunƙule mana abin da muka karanta. Kamar yadda na faɗa, muna cikin gaɓa da take magana akan laduba na zuciya wanda ya kamata a kalli makaranci Alƙur'ani mai girma da shi, wanda akwai abubuwa guda bakwai. Abu na farko muka ce shine, wato malam ya magana kan alaihi an yatluhu bitadabburin wa tafahhumin. Qala Allahu ta'ala: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wato wannan gaɓar mun faɗa abin da ya kamata a kai, wanda yake da buƙatan haka sai ya saurari darasi na 30, wanda kuma akwai hakan a cikin Telegram, a group na Telegram ɗinmu. Wa yanbaghi li tali al-Qur'an an yanzura kayfa latafa Allahu bi khalqihi fi isal al-Qur'an ila afhamihi. Ya kamata mutum ya zama na cewa yanda kake karanta Alƙur'ani mai girma kake fahimta, to ba kowa ba ne Allah ya masa wannan ni'imar. Sai ka duba ni'imar da Allah ya maka, sannan kuma kai masa godiya a kansa. Allah ya ce: "La in shakartum la azidannakum." Wato idan kuka gode min, ni kuma sai in ƙara muku. Wato ya zama cewa mutum da yana ganin Allah ya masa ni'ima, wa Allah ya masa baiwa da kuma wannan wato fahimtar Alƙur'ani mai girma, saboda baiwa ce da rabo. Allah ka sanya muna daga cikin masu wannan baiwa da kuma masu wannan rabon. Wa an ya'lama anna ma yaqra'uhu laysa min kalamil bashar. Lokacin da kake karatu, ka dinga ji a ranka wannan littafin da kake karanta ba wai littafi ba ne maganar wani daga cikin bayin Allah. A'a, wato mai bayin ne da kansa yake magana. Zamana cewa mutum kaga ana buƙatar natsuwa da tadabburi, ya zamana cewa mutum ya san me yake karantawa. An gane ko? Allah ya mana tawfiki akan hakan. Lokacin da kake karatu, ka san dai wannan karatu da kake yi wato magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yanbaghi lahu an yastawdiha min kulli ayatin ma yaliqu biha wa yatafahhamu zalika, fa idza tala qawluhu khalaqa as-samawati wal arda fi surati al-an'am wa ghayriha min as-suwar, faya'lamu azmata wa yatalammahu qudrata fi kulli ma yarahu. Wa idza tala qawlahu ta'ala afara'aytum ma tumnun al-waqi'a, Falyatafakkar fi nutfatin mutashabihatul ajza kayfa tanqasimu ila azmin wa lahmin wa irqun wa asbun wa ashkalun mukhtalifa min ra'sin wa yadin. Wa iza tala ahwalul mukazzibina falyastash'ir al-khawfa min as-satwati in ghafala an imtithali al-amr. Wannan gaba ta huɗu tana magana akan cewar wato duk ayar da mutum ya karanta ya tsaya ya tintintinin ma'anar wannan ayar, an gane ko? Misali kamar yadda muka ba da misali, wato da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ka dinga tunanin cewar wannan sama da ta tsaya da kanta, wato babu wani abu da ya tokare ta, an gane ko? Babu wani abu da ya tokare ta. Sa'annan kuma wato yanda maniyyi yake, kamar dai yadda muka yi bayani. Ina ga lokaci yana hararana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.